الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan yammaci na Juma'a, 9 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 11 ga watan biyu na miladiya 2022. A cikin wannan jilsa wadda muke zaunawa a irin wannan lokaci tsakanin magariba da isha, muna duba ɗaya daga cikin waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin nan na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, At-Tajul Jami'u lil Usuli fi Ahadith Rasul, ko kuma wannan littafi wanda yake gabanmu a yanzu na sira ta Sayyidina Rasulullah, shine Nurul Yaqin, wanda muke duba tarihi na rayuwar manzo Allah, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kulla rayuwar mu gaba ɗaya mu kalli rayuwar manzo Allah, kamar yadda yake cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera, cewa kyakkyawan koyi ya tabbata ku yi a cikin labarin manzo Allah. To yan uwa, kamar yadda aka sani, mun ɗauko tarihi na Sayyidina Rasulullah tun daga magana haihuwarsa har zuwa zamansa a Makka, da hijirarsa zuwa Madina, da darussuka wanda dukkan wani taƙi daga cikin tarihin manzo Allah darasi ne, karatu ne, gwargwadon fahimtarka. Muna cikin yaƙin Uhudu, yaƙin da yake nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ake sallamawa. Duk matsayin mutum idan ya zamana ya saba umarnin Annabi, to Allah baya bari. Shi yasa wannan yaƙi yana daga cikin natija da ya kamata musulmi ya duba, ya izina. Sahabbai ne na Sayyidina Rasulullah, manzo Allah ya ajiye su akan dutse cewa kar su bar gurin, ko da an samu nasara a kansu ko sun samu nasara, kada su bar wannan guri. A karan farko musulmai suka samu nasara, ya zama waɗannan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye su, sai suka ga to ai riga ma an samu nasara, sai suka bar gurin. Duk da yake jagoran su Abdullahi dan Jubair yana cewa Annabi ya ce fa mu bari, kar mu bar gurin nan, Annabi ya ce kada mu bar gurin nan. Su kuma suka shagalta da ɗiban ganima. A lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, yana kallon waɗannan abokan karawa tasa ina suka shagalta. To tunda sun shagalta da duniya, sun bar gurin inda Annabi ya ajiye su, to sai ya zago ta baya ya samu nasara a kansu. Wannan yana nuna mana ne, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim, cewa lalle waɗanda suke ƙoƙarin saba wa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a hirɗinsu kada gagarumin fitina ta same su.
ko azaba gagaruma mai zafi ta same su. Wannan natija ce a ciki. Sannan a cikin wannan yaƙi na Uhudu akwai maganar wato tattali da kafirai suke yi, ba sa ɗaga ƙafa, suna nan suna haƙon musulmi. Suka yi ɗau dogon lokaci don su ba da gudunmuwar dukiya mai yawa don su zo su ɗau fansar abin da aka yi musu a Badar. Duka wannan yaƙi ya nuna mana haka. Sannan a dai wannan yaƙi na Uhudu, wanda a cikinsu muke a wannan littafi, ramuka da Abu Amir Arrahibi ya haƙa don musulmai su faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan rami ƙwarai da gaske, kuma har an zuba da manzo Allah jini, wanda in mun duba za mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rauni, ya faɗi magana cewa al'umma da ta cutar da annabinta ya za su rabauta. Sai Allah ya ce, to ai ya Rasulullahi, mun riga mun isar maka, waɗannan mutanen mun riga mun tsine musu albarka, kafin ma kai magana mun riga mun shiga lamarin. To wannan yaƙi na Uhudu ya ka karanto mana abubuwa da yawa. Sai dai kafin mu shiga cikin littafin, kasancewar wannan wata ne mai daraja, mai albarka, wata ne na Allah, shine watan Rajab. Shi watan Rajab yana daga cikin watanni masu alfarma wanda ake kiransu ash-shahrul hurum, watanni masu alfarma guda huɗu ɗin nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya keɓance guda uku a haɗe: Zulqa'ada da Zulhijja da Al-Muharram. Waɗannan a haɗe suke su uku. Sai wannan wata, wato cikon na huɗu, kuma a lissafin watan hijira wata na bakwai, shine watan Rajab, wanda ake kiransa Rajabu Mudar, saboda Larabawan Bani Mudar suna girmama wannan wata mutuƙa ƙwarai da gaske tun a jahiliya. To wannan wata na Rajab yana daga cikin watanni na Allah masu alfarma. Komai na Allah ne, amma yakan keɓance wasu abubuwa don tasharif, wato don girmamawa, ya zaɓe su tasharifan. Ba a yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. To Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya kawo abubuwa da yawa a ciki, wanda wasu daga cikin al'umma in ana ta maganar Rajab, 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 an yi kaza a ciki, an yi kaza a ciki, sai su dinga jin gingirin. Shi watan ne asali Allah ya zaɓe shi, wata ne daga cikin watannin Allah. A cikin Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram duka akwai abubuwa na takarimi, na girmamawa. Kamar Zulhijja, a cikinsa ake aikin haji, a cikinsa ake aikin haji, shi ma ya samu tasharifinsa. Amma shi wannan wata na Rajab wata ne wanda ya tattaro abubuwa la tu'addu wa la tuhsa. Ko babu komai, a cikin watan Rajab aka ɗau cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin manzan Allah a cikin watan Rajab aka ɗauke shi. Iya kaɗai ka faɗi wannan ya ishe ka girmamawa ga Rajab. An ɗau cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rajab. Sannan a lokacin da kafirai suka takura a lamarin manzo Allah, bayan ya bayyana manzo, gaskatawar da suke masa ta zama saraifantarwa suke yi, amanar da suke bashi sai ya zamana bayan sun yarda amintacce ne, amma duk da haka sai ya zamana sun juya baya kuma yaƙar manzo Allah suke tun yana ɗan shekara 40 ɗin nan, har sai da ta kai da sahabban manzo Allah da danginsa ma wanda suka yadda da shi, sai da aka sa su a cikin takunkumin tsaro. Ba za a sayan musu ba, ba za a sayi nasu ba, ba za a auren musu ba, ba za a auri nasu ba, har sai in sun miƙa manzo Allah. Aka sanya manzo Allah da wasu daga cikin yan uwansa cikin shi ba Abi Talib wajen shekara 3 suka yi ba kaɗan, ba shiga ba fita, har ganye sun ci. Yana ɗan shekara 50 da wani abu, kamar shekara 51 kenan. Abi Talib da yake kariya ga manzo Allah, Sai ya rasu. Ba a jira kaɗan ba, wato wasu kwanaki sai da Khadija ta rasu. Wanda Abi Talib ɗin nan yana daga cikin masu kariya ga manzo Allah ƙwarai da gaske, kariya ta zahiri. Wato dan su kafirai ɗin suna ganin girman Abi Talib, sun sha kawo Abi Talib ƙara cewa manzo Allah ya takura musu, aj'al al-alihata ilahan wahidan, a sanya Allah ɗaya, Allah 360 suke da shi, ya za ya ce Allah ɗaya ne? Wani lokaci zo su nemi Abi Talib akan ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan Abi Talib ya kira manzo Allah yana, ya kai ɗana, ka kyala magana allolin nan saboda a zauna lafiya. To shi kuma manzo Allah saƙon Allah yake isarwa, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'smuka minan nas. Shi wannan saƙon na Ubangiji yake isarwa. Manzo Allah ya ce da Abi Talib, ya baffana, wallahi da za su sanya rana a tafin hannuna na dama, da za su sanya mun farin wata duk sanyinsa a tafin hannuna na hagu, ba zan janye daga abubuwan da nake yi ba. Abi Talibin ya garan manzo Allah ba ce ci gaba da aikinka. To annabi yana ɗan shekara 50 da motsi Abi Talib ya rasu. Sai da Khadija, wacce ana ɗagawa manzo Allah kafa akan lamarinta saboda manuniya ce, wasu da yawa daga cikin Larabawa yaran dukiyarta ne, to ita ma shekara ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga to ai ya kamata ya nemi taimako ta wani ɓangaren kuma, ya je ya samu wata mafaka ta diplomasiya ta addini. Sai ya tafiya zuwa Taifa da shi da bararren bawan nan nasa Zaidu dan Harisa, suka tafi Taifa domin ya je ya janyo mutanen Taifa ko za su karɓi lamarinsa su taimaka masa. Mutanen Ɗa'ifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ga me za su yi wa manzo Allah, sai suka tattaro yara wawaye 'yan daba irin waɗannan lokacin, wato 'yan sara suka irin na wannan lokaci, aka ba su duwatsu akan su jefi manzo Allah. Sun jefi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fito, Zaid dan Harisa yana karewa. Da manzo Allah ya zo wadin Nakhla, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan zaune, wasu 'ya'ya na Addasu suka hango, 'ya'ya na Rabi'a, 'ya'ya na Rabi'a suka hango manzo Allah, suka aiko masa da inabi da wani bawa nasu Addasu. Addasu ya musulunta ma hannun manzo Allah, saboda manzo Allah ya yi bismillah da zai ci wannan inabi. Abinda muke so mu kawo a nan, kullum idan ka tsinci kanka akan abin da yake gaskiya ne, ka riƙe wannan gaskiyar kam kam, kar ka sake ta. Allah zai dafa ma. Idan kaga an juya ma baya dan ka riƙi gaskiya, jarrabawar daga Allah ne. Idan ya gama imtihani zaka ga nasara. Wa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yusaru wa sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wato sauƙi, dukkanin matsi yana tare da sauƙi. Saboda haka mushrikan Makka sun yi kiyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau shekara 11 a lokacin da ake wannan magana, shekara 11, domin yana ɗan shekara 51 da wasu watanni za a yi magana Isra'i da shi, saboda magana cikin watan Rajab muke. Shi Isra'il mu'jiza ce mai abar girmamawa wadda Allah ya girmama manzan Allah da ita, kuma sura ce guda ta Isra'i da kuma sura guda ta Mi'rajin, domin wannan jam'i za hawa magana Mi'raji take daga nan Allah, ita ko Isra'i magana tafiyar dare take yi. To a lokacin nan da mutanen Ɗa'ifa suke manzo Allah wannan abu, dan a nuna mana cewa da aka gaya ma manzan Allah shine abun koyin nan, kamar yadda ya gama da wannan imtihani daga Allah, to akwai lokacin kuma yayewa. Domin su mushrikan Makka suna magana cewa ba su karɓe shi ba har ya tafi Ɗa'ifa, mutanen Ɗa'ifa ba su karɓi manzan Allah ba. To sai yaya da ya zo nan Ɗa'ifa, da ya zo nan wadin Nakla, bayan ya gama tattauna da Addasu, To aljanu kafin zuwan manzo Allah abin da suke yi, suna hawa sama, ɗauka wuya suke yi. Abinda ake kira ɗauka wuya, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, su je suna jin wato abinda alƙalamin ƙudura yake zartarwa, sai su sato ji, sai su sato ji daga hadara ta zartarwa ta Ubangiji, sai su zo ƙasa su haɗu da su baiwa bokaye irin wannan labari na gaibin abin da za a yi. To shi kuma boka sai ya ƙara ƙarya 99 akan gaskiya ɗaya. To idan an ya tabbata kamar za a ga gaskiyar bokaye, to su aljanu suke kawo, suke satar wannan ji. To a lokacin da aka turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamana an rufe hanyar jin gaba ɗaya. Inna zayyana sama'a duniya bi zinatin kawakib wa hibzan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'il a'la wa yuqdhafuna min kulli janibin duhuran wa lahum adhabun wasib illa man khatafa al-khatbata fa harbahu shahabun saqib. Haka dai Alqur'ani yake faɗa. Zuwan annabi da bayyanarsa an rufe sama gaba ɗaya. Shi sa aljanu ɗin a cikin suratul jinni suna cewa wa inna lamasana samaa fawajadnaha mul'at harasan shadidan wa shuhuba. Zaka ji Allah yana cewa man yasmi la'ana yajillahu shahaban rasada, wanda ya je ji sata ji a yanzu to zai samu wani gagarumin tauraro wanda aka ajiye dan jiran wannan aljani, tauraro ya bi shi ya ƙone shi. To daga bayyanan manzon Allah aka hana hawa sama ga aljanu, sai suka rasa menene, wato asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka rasa ina mafita, ya sama ta ki hawa, annabi aka turo ba za ta hau ba. To sai aljanun duniya suka yi kiran gaggawa na mitin a tattauna, to ina mafita, to ya za a yi? Sai aka turo wasu aljanu su yi gabas ɗin duniya, wasu aljanu su yi yamma, wasu aljanu su yi kudu, wasu aljanu su yi arewa, su je su yi binciken me yake faruwa ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo daga Ɗaifa cikin asuba yana karatun Alqur'ani, aljanun da aka turo su na jinni nasibina ne, suna zuwa wajen wadin Nakala ɗin nan sai suka ji karatun manzan Allah. Qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi wa amanna bi. Suna walan nushrika bi rabbina ahadan. Suka zo suka sallama manzan Allah, suka musulunta. Nan an samu promotion da matsayin annabi. Da mutane ne suke mu'amala sun ki bi, to yanzu ba ma mutum ba har aljan. In annabi ya ce su je su mammaru wanda ya taba shi, kaga fara da aljani ai ba daɗi ko ba riba ake cewa. To sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu kunci a cikin Makka, ya fita zuwa Ɗaifa. Daga fitarsa Ɗaifa aka samu matsala a Ɗaifa, ya dawo daga Ɗaifa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo aljanu. Wai suna wato lokacin da aljanu da suka zo, wato lokacin da suka zo, wai sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Suratul Ahqaf ita ma ta kawo wannan. To aljanu sun sallama, a cikin su akwai sahabbai, a cikin su akwai waliyai, akwai malamai, akwai ustazai, da a cikin aljanu da akwai waɗannan. To annabi sallallahu alaihi wasallama yana wannan level ɗin shekara 51 abin ya afku. To daga nan kuma sai gaba da magana wannan shekaru Allah ya gayyaci annabi a irin wannan wata, shi ake kira Isra'i. Isra'i tafiyar dare daga Baitul Haram zuwa Masjidul Aqsa, shi ake kira Isra'i, tafiyar dare kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake zatinsa da zatinsa, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi Isra'i da Mi'raji bayan wafatin Sayyida Khadija kenan, bayan wafatin Abi Talib kenan, bayan dawowarsa daga Taifa kenan. Magana an ta kasa ake to bara ai sama, sama kam tayi wa yaro nisa. Mala'ika Jibril aka turo da Buraka Ya ɗauki manzan Allah. Buraka ɗin nan an yi ishtiƙaƙin sunanta ne daga walƙiya albarku, saboda saurinta ita burakar. Saboda wani ɗarafi za mu ɗan tattauna kaɗan kafin mu shiga littafin, saboda wato wannan share fage muka yi, saboda ya zamana a ce shi watan tun da aka gaya ma wata ne mai girma, to watan ne mai girma. A watan Allah ya girmama manzan Allah, aka yi Isra'i da shi. Isra'in nan ya tattaro abubuwa da yawa, domin a cikin Isra'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan maganar buraka ɗin nan da ya hau, ya faɗa abubuwa da yawa da ya gani a tafiyarsa Isra'i. Ya ga Annabi Musa a kabari yana sallah a cikin wannan tafiya. An ce ya tsaya a inda aka haifi Annabi Isa ya yi sallah. Sannan ya ce ya ga tsohuwa tana kiransa, Jibril ya ce kada a kula ta, duniya ce dai a ƙarshe, cewar da ya amsa da mutane duk sun hallaka. Ya ga wani tsoho yana kiransa ya zo ya masa nasiha, Jibril ya ce annabi ya ƙyale shi. Wannan tsoho ainihin addinin wato nasara ne, da mutane sai zama wato duka kiristoci kenan. Hakanan wani saurayi kuma ya zo ya ce da manzo Allah, assalamu alayka ya rasulullah. Wannan saurayi shine musulunci a fassarar da Jibril. An kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙwarya ta nono da ƙwarya ta ruwa da ƙwarya ta zuma. Manzo Allah ya sha nona, wato ya sha, da ya sha sai ya rage. Jibril ya ce da ka sha wato ruwan nan da mutanen ka an halakar da su da tufana. Ɗaya ƙoƙon kuma da aka an ce na giya ne, tunda idan aka ce giya so da yawa ɗan adam tunaninsa yana yin wani waje. Shi sa so da yawa in za a yi magana giya sai ka yi tafsili a nan. Shi musulmi yanzu tunda ya wayi gari an haramta masa giya, to duk abin da aka yi magana giya an baya masa jawabi ba sai ya shiga cikin tahayyuri. Ita giya asalin ta farko halal ne, matakai huɗu Allah ya bi kafin ya haramta ta. A cikin magana giya ma Allah ce ta menene rizqan hasanan ma ya kira wuta. Daga nan kuma ya sa lunaka anal khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min nafihima. Kaga mataki na biyu, la taqrabu salata wa antum sukara. Mataki na uku wato innamal khamru wal maisir wal ansabu shine mataki inda aka hana. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a wancan koko da aka masa akwai saɓani, koko ne na giya ko koko na zuma. Annabi bai sha giyar ba da mutane sun hallaka sallallahu alaihi wasallama. Nono ya sha, kuma nonon ma da ya sha sai ya rage. Jibril ya ce ka zaɓi sunna, da ka shanye duka da al'ummaka gaba ɗaya babu ragen ɗaka, duk yan aljanna ne. To saboda harisun alaikum ne shi manzo Allah, sai ce a dawo masa da wannan ƙoƙo na nono ya kwankwaɗe shi duka, aka ce ai aikin gama ya gama. To a wannan wata aka yi wannan girmamawa ta sayyidina Rasulullah, kuma a wannan wata ne aka raya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabawa manzanni a nan Baitul Muqaddas, ya ja su sallah, shine khatimun nabiyina wa imamil mursalina. A wannan wata ne Allah ya tattaro wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabawa manzanni, manzo Allah ya ja su sallah. Yana daga cikin abin da Isra'i ya karantar. Sannan a wannan watan ne aka yi saman kuma da shi, domin daga nan Baitul Maqdis sama aka yi, aka sa mi'raj kamar lifta, sai ga su a sama ta ɗaya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibrilu ya aka sa wato tsani ko a ce lifta abin ɗagawa, kibta da bismillah sai ga su a sama ta ɗaya. Kuma manzo Allah ya ce tsakanin wannan duniya zuwa sama ta ɗaya tafiya shekara 500, kaurin keta sama ta ɗaya ɗin tafiya shekara 500, kaga shekara 1000 kenan. Amma kibta da bismillah manzo Allah da sayyidina Jibrilu sun shiga. Shi Jibrilu idan ya kwankwasa, kamar yadda manzo Allah yake faɗa, yace Jibrilu sai ya kwankwasa sai ya ce a buɗe, sai mala'ikun da suke tsaron sama ta ɗaya sai su ce wane ne, sai ya ce Jibrilu ne. A ƙa'ida mala'ika Jibrilu baya tambaya, saboda shi ruhi ne, tunda ya kwankwasa akwai jismaniya ta jiki kenan. Domin shi Jibrilu daga sama ta bakwai zuwa wannan duniya ya fi zuciya gudu. Shi Jibrilu ba maganar wai kwankwasa musu ba, Da zuwansa ƙasa nan da zuwa sama ta bakwai kifta da bismillah yake zuwa. To amma gashi ya je sama ta ɗaya ya kwankwasa, a tambaya wane ne, ya ce Jibrilu, sai su ce kai dawa, sai ce ni da Muhammad Rasulullahi kenan. Har an aiko shi, ce an aiko shi, sai ce lale da kai, lale da wanda kake tafa da shi, lale da kai, wato maraba da kai, maraba da wanda kuke tafa da shi. Yace da aka hau sama ta ɗaya, a sama ta ɗaya sai na ga babana kakana Annabi Adamu alayhi salam. A sama ta ɗaya Annabi Adamu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, saboda ba tanadin tarihin Isra'il ma na muka to ba, karatun wannan musira muke, to shi ma dai a sa ya asira din. To saboda haka a sama ta biyu nan ma dai haka aka yi tafiya shekara 500 ne haka kaurinta, ya yi wannan sallama kuma mala'iku suka tambaya, mala'ika Jibrilu ya ce da shi da manzo Allah ne. Ana budewa a sama ta biyu, ya ce sai na ga ‘ya'yan hala guda biyu, wato Annabi Isa alayhi salam da Annabi Yahaya, su ne aka ajiye a sama ta biyu suka tari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya sake wannan tafiya da ya tafiya shekara 500 faɗi kauri haka, ya kwankwasa aka buɗe a sama ta uku, ya ga Annabi Yusufu alaihi salam. Haka dai aka yi sama ta huɗu, aka haɗu da Annabi Idris alaihi salam. A sama ta biyar aka gamu da Annabi Haruna alaihi salam. A sama ta shida aka gamu da Annabi Musa alaihi salam. A sama ta bakwai aka gamu da Annabi Ibrahim, ya jingina a jikin ɗaki wanda ake kiransa Albaitul Ma'amuru, wato ɗaki abin wato rayawa. Annabi Ibrahim yana jikin wannan ɗaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ɗaki na Albaitul Ma'amuru yana setin Ka'aba, da za a zuro shi daga sama ta bakwai ɗin ya taho babu inda zai dace sai a setin Ka'aba zai dace. Mala'iku 70,000 ne suke kewaya shi kullum, in suka wuce sababbi za a yi gobe, in 70,000 suka wuce gobe sababbi za a yi, jibi sababbi za a yi. Shi za Allah ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai shi Allah ɗin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an je sama ta bakwai, saboda haka aka je Sidratul Muntaha. Da aka je Sidratul Muntaha, hatta shi ma dan rakiya din malaika Jibrilu akwai inda aka je ya tsaya cak. Annabi ya ce ai gaba mana, ya ce ai wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, ai a nan in na matsa gaba da taki konewa zan yi, ai wannan matsayin sai ku ya Rasulullahi. Aka turo rab suka tafi da manzan Allah. To suka gana da Allah a inda ba magana kwatance ba ne kuma nan ba magana kwatance, inda Allah ya so suka gana da sayyidina Rasulullahi. Shine wa auha ila abdihi ma auha ma kazabal fuadu ma ra'a thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana. Haka zaka ji ana ma har sai da Aisha take cewa menene wannan? Manzo Allah ya ce ai Allah a rufe bayar. Aka gana da Allah da manzan Allah, su suka san me suka tattauna, me suka faɗa. Aka ba manzan Allah ilimai guda uku, ɗaya khasatan lahu, ɗaya khasatan lil khawas, ɗaya khasatan lil khawas, ɗaya kuma na sauran al'umma. Ɗaya daga Allah sai manzan Allah, ɗaya ilimin, ɗaya kuma an ba manzan Allah izini ya sanarwa da wasu kasawa irin su Huzaifatu bin al-Yamani, irin su Abu Huraira, wanda zai ce akwai birgaman ilimin da in ne furta yanka mun waya zai. Abu Huraira yake faɗan wannan. Daga Allah sai manzo Allah, ɗaya kuma ilimin aka sanarwa da duk waɗanda aka yi izini ɗin a sanar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai gana da Allah. Tsarabar da aka kawo mana ita ce as-salawatul khamsu ɗin nan. Asalin sallah 50 aka bayar. Kullum muna faɗa Annabi Musa alaihi salam bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo sallan nan guda 50 tsakanin wuni da dare fa, a cikin 24 hours ake sallah 50. To da ya dawo gurin Annabi Musa, shi Annabi Musa alaihi salam daman yayi tamannin ya ga Allah. Rabbi arini anzur ilayka. Haka Annabi Musa ya ce ko Allah ya ce lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan ja'alahu dakkan wa kharra Musa sayka. Annabi Musa dutse ne Allah ya tajalli akan dutsen, dutsen ya bindiga, Annabi Musa ya faɗi ya suma, ya farfado ya ce ya tuba. To kuma yau ga wanda ya je ya ga Allah, shi manzo Allah a wannan watan ya ga Allah.
A mai sha magana cewa sai da Aisha a ruwaya ta cewa manzo Allah bai ga Allah ba, shi ko Abdullahi dan Abbas a ruwayarsa tunda shine hibrul umma ya ce manzo Allah ya ga Allah. A kawalai ne guda biyu, sai da Aisha ta kore maganar ganin da manzo Allah ya wa Allah, amma shi Abdullahi dan Abbas ya tabbatar da maganar. Shaykhul Islami a irin wannan yake cewa ra'a rabbahu haqqan, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa haza wara'a wara'i. Ya ga Ubangiji da gaske, kuma da idansa shi manzan Allah, kuma da jikinsa. Domin mi'rajin wasu suna cewa a mafarki aka yi mi'raji da manzan Allah. Shi kuwa a ƙa'idar larabci idan aka ce al'abdu, to ana nufin da jiki da ruhi shi suka haɗa abdu. In maganan mafarki ce, kai ma za ka yi mafarkin ga kanan a sama kana tashi, ga kanan kana tashi kamar balabela kana wannan. Amma shi manzo Allah da jikinsa da ruhinsa aka yi mi'raji da shi, kuma ya ga Allah, kuma suka tattauna tattauna wadda babu wanda ya san hakikanin me aka tattauna. Sun madana fata dalla, sun madana fata dalla kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo mana da guziri. Guzirin nan su ne sallolin nan guda 50. Annabi Musa yake tambayar manzo Allah, me aka baka? Yace salloli 50. Sai ya ce ka koma a rage, saboda na sha gwagwarmaya da bani Isra'ila a umarce su abu kaza su kasa. Manzo Allah ya koma fadar Allah sai a rage masa 5 a wata ruwaya, ko a rage masa goma goma har dai a zo a rage 5 din. Alayi halin dai Annabi Musa shi ba da wannan shawara, kuma wallahi mun gode.
Alhamdulillah.
To 5 din ma yanzu na ai kaga da 50 ne. 5 ɗin nan fa da ake azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, da 50 za da 50 ne. Ko ofis kaje sai da buta, kasuwa da butar ka da wannan ɗinka. Da an yi ɗan mintoci ka alwala a yi sallah, da an yi mintoci a alwala a yi sallah. Amma Musa ya ce a rage, kuma aka rage, suka zama sallolin guda 5 ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkanin umarni da aka bashi ko wasu hakamu da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙasa aka bashi. Amma sallah kam sai da aka kirawo manzon Allah. Dama an sa mala'iku sun yi masa fareti, wasu sun tsaya kyam ba za su kauce ba haka sai ran tashin alkiyama. Wasu sun yi ruku'u, wasu sun yi sujada, wasu sun yi zaman tahiyya. Wannan ta burge manzo Allah sai aka bai sallah. Da kafin waɗannan salloli na farilla manzo Allah nafila yake yi, yana yin nafila sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine dai a taƙaice kamar abin da za mu faɗa kafin mu shiga wannan littafi. Sannan a cikin wannan wata Allah sai ya azurta mu da khadimin manzan Allah, shine Shehu Ibrahim. A wannan wata aka haife shi. Su waliyai akwai rajabiyuna, waliyai kummalu, akwai waɗanda je haihuwar Rajab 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 ne saboda sirrin Rajab. Shi watan Rajab yana da sirri, watan bakwai ne, lambar ta yi daidai, ita lambar ta yi daidai. Yau a ƙwarai da gaske lambar ta yi daidai. Maulana Shehu Ibrahim a cikin wannan wata aka haife shi, watan Rajab. Watan Rajab aka haife shi. Birninsa ɗaya ba sunan shi, Abdullah sunan baban shi, Aisha ce ta haife shi. Rajab nawa ga wata? 15 ga wata aka haife Shehu Ibrahim, ranar 15 ga watan Rajab. Wato in Alhamis ta zo kenan, kuma ran Alhamis. Kaga Alhamis mai zuwa ta yi daidai da abin da ake so a bi. Saboda haka ma muna gayyatar mimiya ranar Alhamis mai zuwa bayan la'asar a nan. Muna gayyatar mimiya ran Alhamis mai zuwa, an jayi ran Alhamis wata ta yi daidai da 15 ga watan Rajab, muna gayyatar a zuwa mimiya ta Shehu Tijjani bin Usman. Saboda haka Shehu Ibrahim an haife shi ran Alhamis 15 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1318, kamar yadda muke faɗa, ko kace 1320, akwai ƙaulani, amma 18 ɗin ita tafi daidai, 1318. Ya yi wafati kuma 1395. Ya yi shekara 77 ne a rayuwarsa. Ya yi shekara 77 ne a rayuwarsa, Shekul Islam. A miladiya kuma a 1901 aka haife shi, ya yi wafati a 1975.
A miladiya shekararsa 75, amma a hijiriya shekarar 77, saboda ƙarin kwana 11 da ake samu. Sunan mahaifinsa Abdullah, sunan mahaifiyarsa Aisha, wadda ake kira Mama Janka. An haife shi a Madina a Ɗaibatin Yasin, a yankin ƙaramar hukumar Kaula. Shehul Islami kadimin annabi ne. Ya haddace Alkur'ani da ruwayar Warshi, wanda jiya a wata muhadara da aka yi, duk da ba a sautiya ba ne, a wato Facebook ne aka haska shi, mun yi wannan jawabin a wata unguwa jiya. Saboda haka ya haddace Alkur'ani da ruwayar Warshi. Kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu, kamar da yadda daman tarihinsa kullum ma a cikin sa muke. Yawa, in muka zo za mu magana sa, sai in dinga tunanin ta ina za mu fara, ta ina za mu fara, ta ina za a faro. Haɗuwarsa da Sarki Alhaji, wanda shine dalilin arzikin da muka samu, alaƙarsu da Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero. Kagan za ka yi maganar zuwan Shehu Najeriya, za ka yi maganar asalin haɗuwarsu da Sarki Alhaji Abdullahi Bayero, wanda shi Sarki Abdullahi Bayero nan, kamar yadda kwanan nan na yi rubutu akan sa da lokacin da suka haɗa Shehul Islami ɗin a shekara ta 1355 suka haɗu da Shehul Islami a Makka. An gane yayi yauwa, da 55, wanda ya daidai da miladiya shekara 1935 kenan. Da 35 suka haɗu a Makka a lokacin aikin hajji na Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, aikin hajjinsa na farko, wanda suka tafi da Wali Sulaimanu. Sun tafi da Wali Sulaimanu. Da kuma daman kamar yadda kullum muke maimaitawa, shi Sarkin Kano Alhaji yana ta roƙon Allah akan abubuwa guda uku. Yana fata Allah ya bashi sarautar Kano, kuma Allah ya bashi, tunda ya yi ciro ma a Bici a lokacin, shi ma ya ciro ma a Bici. To yana ta wannan addu'a, Allah ya bashi sarauta. Sannan ya yi fatan Allah ya sa shi ne zai fara zuwa aikin haji a cikin sarakunan Fulani, saboda su sarakunan Fulani a lokacin da jirgi bai bayyana kamar na ƙasa ko na sama ba, in za ka tafi aikin haji sai ka yi rabon gado ma, wato ko mu dawo ko da ba mu dawo ba. To babu wani sarki daga cikin zirin sarakunan Fulani wanda suka je aikin haji, amma shi ya roƙi Allah, Allah ya bashi ikon zuwa, kuma Allah ya bashi. Shi sa ake masa laƙabi da Sarki Alhaji, wato wanda ya je aikin haji kenan. Ta wannan shekara ya je aikin haji, kuma yana roƙon Allah ya gamu da gausin zamaninsa. A wani ƙauli malamai ne suka ce za ka haɗu da gausin zamaninka, a wani ƙauli kenan. Kuma sai zamana sun haɗu a harami. Kullum idan an zo tarihi irin wannan ana samun ikitilafi cewa Sarki Alhaji Abdullahi Bayero shin a harami suka haɗu Shehu Ibrahim ko kuma a raudan manzon Allah suka haɗu? To mas'alar mai warwarwa ce, za ta iya warwarwa. Sun haɗu da Sarki Alhaji a harami, amma Shehu Ibrahim ya jaddada wa Sarki Alhaji izini na muɗulaki a raudan manzon Allah. Kaga shi kenan. Yauwa, to bayan sun gama aikin haji a wannan shekara ta 1355 suka yi bankwana, har shi Sheikh Islam yake wato tambayar Sheikh Ibrahim, yake tambayar Sarki Alhaji, saboda Sarki Alhaji ya nemi cewa Sheikh Ibrahim ya zo ziyara, ya zo nan Najeriya. Yake tambayar sa, yace shi sarki ne a Kano, in ya zo nan Kano, in ya zo Najeriya, to nan Kano a nan shi a lokacin yake. Dan kadimin Shehu Ibrahim ya zama kadimuka malikul muluka wa amraha, kadimuka maqdumul muluki, kadimuka malikul muluka wa amraha, ko kadimuka maqdumul muluki a amira. To suka yi wannan bankwana.
Shi Shehul Islam ya koma garinsa, shi kuma Sarki Alhaji da abokan rakiya suka dawo garinsu Najeriya. To sai kuma yaƙin duniya ya faru, yaƙin duniya na biyu. Daga a wannan lokaci 1935 ɗin nan, to yaƙin duniya ya abu aka yi wajen shekara 10 ba kaɗan ko 10 ma, wannan bata ba da dama Maulana Shehu Ibrahim ya cika wannan alƙawari ba, amma yana riƙe da wannan alƙawari. Sai bayan shekara 10 Shehu radiyallahu ta'ala ya to, wato a jirgin yaƙi ma, a jirgin yaƙi na sojoji ya zo wata airport, cewa su ma'aikatan airport suka ce ba jirgi, can sai ga wani jirgi yana ƙugi sai ya sauka. Direban jirgin ya ce a duba masa injin jirgin yaya, aka ce lafiya lau, ba abin da ya faru. Ba abin da ya faru. To shine su ma'aikatan airport da suka je Shehu Islami, sai dai in wannan jirgin za ka ce zai hau ya zauna, aka ya kawo shi ya zo nan Lagos kuma ya tuwo nan Kano. A 1946 aka yi wannan. Ya sauka a Fage Shehu radiyallahu ta'ala. Akwai wani mutum wanda yana kulawa da ɓangaren mutanen renon France, kamar ɓangaren Mali, kamar ɓangaren Burkina, a nan Fage, sunan shi mutumin Charno. To Shehu Islam ya sauka nan, daga shi sai jakarsa ya zo. Shehu, duk wannan dafifin da ya ga yanzu ana yi, har ana kune ba kune ba, mu ne ba mu ne ba, shi kadai ya zo kuma ya ce yana neman ya ga wannan sarki na wannan gari. To shi wannan Charno yake ganin cewa yaya Shehu zai ce yana neman ya ga sarkin garin nan, sarautar nan ta garin nan ba bai da tamu bace, ka san sarauta a Afirka sai Kano. To wannan abin ta sa aka tafi da Shehu gidan sarki. Shehu radiyallahu ta'ala lokacin da ya je, an ce sarki ya gama zamansa na fada, amma a lokacin Shehu ya zo da complimentary card ɗinsa, ya yi signing, wato ya aika. An ce Wali Sulemani yana zuwa sai ya ga Shehu ne, sai ya gaya wa Sarki Alhaji. Sarki Alhaji ya zo ya rungumi Shehu suka shiga, shine asalin haɗuwar. To a cikin malaman Kano a lokacin wanda yake kai kawo fada daga cikin malaman nan da ake ta lissafawa, Shehu Malam Sani Kafanga a lokacin yana da kai kawo zuwa fada. An ce shi ya kawo irin su Shehu Ma Tijjani labarin an yi wani bakon malami a gidan sarki. Kuma an ce a lokacin Shehu ya zo da littafinsa na Kashiful Ilbas. Saboda haka Shehu Malam Sani Kafanga yake bai su Shehu Ma Tijjani labari. To a lokacin akwai malamin su Shehu Ma Tijjani, Shehu Mijin Yawa. To ba su samu damar ziyara ba kamar irin su Shehu Ma Tijjani, ma'ana bayan Shehu ya koma kenan. Shehu Mijin Yawa ya rasu, an ce an yi kwana 3 da rasuwarsa ne ko kwana 7. To su Shehu Ma Tijjani suka yi alkawari, daman ya ba su izinin su je su ziyarci Shehu Ibrahim. To kuma shi Shehu Mijin Yawa ya rasu. A lokacin Shehu Ma Tijjani shirin tafiya da shi da Shehu Ma Sani Kafanga. An ce a lokacin Shehu Mai Hula ma da shi aka yi shirin zuwa, to amma wata ƙadiyya ta sa bai samu damar wannan tafiya ba. Amma farkon dai waɗanda suka je suka ziyarci Shehu Islami a garinsa malamai guda biyu ne, ɗan rakiyar su Mazadu, shi Malam Mazadu almajirin Shehu Ma Tijjani ne. Su suka je suka ziyarci Shehu radiyallahu ta'ala, wanda wannan alhairi aka same shi bayan kuma ziyarori na baya da aka yi daga nan irin su Shehu Malam Atiku. Akwai tawagan ma da aka yi ta, an ce su wajen 10 suka tafi, manyan malaman garin nan. Har ma a ce Shehu Islam yake cewa su tara ne, Shehu Ma Tijjani ce mu tara ne. Ashe a lokacin ba za a dawo da mahaifin Khalifa Ishaqa Rabi ba. Bayan sun dawo, shi mahaifin Khalifa Ishaqa Rabi, Malam Rabi Dan Tiki, Allah ya karɓi rayuwarsa a ƙasar Mali. A ƙasar Mali Allah ya karɓi rayuwarsa. To wannan shine wato kaɗan daga cikin abubuwa da aka samu cikin irin wannan. Kuma ya ishe ka babban abin godiya ga Allah, wannan tafarki na Shehul Islami tafarki ne na sunnar manzan Allah. Dan yana gaya maka raja'iya rafa'uddini wa sunnatin lati tajahala halaqawamu fi kulli qaryati. Ni babban buri na daga addini Da daga sunnan nan wacce da yawa al'umma sun jahilci sunan manzo Allah. Dan a lokacin da Shehul Islam ya bayyana, ina ma yawan ilimin yake? Ina yawan ilimin yake? Qur'ani yana da wahalar samu, sanin baki ma yana da wahala, ballanta na samu Qur'ani. Ilimin yayi karanci. Amma Allah tabaraka wa ta'ala dama ya ce wa laqad yassarna al-qur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Allah ya sauke abubuwa da yawa, yana ba mani ba'un wa ta'un nalahu lamun bizali. Nisa ya cutar da mu, amma yanzu kaskanci ya samu nisa. Ka zo aka yaɗa lamarin addini da koyarwa da wa'azi da aiki da sifika da aiki da rediyo. Da lokacin da rediyo ta fito, da yawa malamai sun ce gunki ce, haramun ne ma ka aje rediyo a gidanka. Su ya ka zalika mabalaghuhum min al-ilmi. A lokacin Khalifa Muhammadu Sanusi kenan na ɗaya, wanda yanzu muna tare da na biyu. Mu ba mu zo lokacin na ɗayan ba ko, amma mun samu na biyu. To saboda haka a lokacin da malamai suke kai kawo akan maganar rediyo, Khalifa Muhammadu Sanusi na ɗaya ya rubuta wasiƙa a tura wa Shehu a nemi fatawa. Ya ba da fatawa ya halatta a karatun Qur'ani a rediyo, amma wasu malamai sun ɗan yi tsaurin kai, sai suka ce ba su yadda ba, har sai da suka jawo, sai da Shehu ya littafi, har sai da ya musu littafi Al-Hujjatul Baligha fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio sa'iga, wanda wannan shaidar na sha faɗa a bakin wanda ma ba almajiran shehu ba ne, ma Lawan Abubakar Khalifa Gumi ya ce ba wanda ya ba mu hujjar mai karatun Qur'ani a rediyo sai Shehu na Kaulaha. A bakin ma Lawan Abubakar na ji wannan. To haka magana a speaker, haka maganar hayayen jiragai, fagadartu audani wa ali wa usrati ajubul fala lam atku qaddu kalala li Hancock min Bangkok jaa kadimukum yuwali lakal asfara wa adala. Zaka ya je na duka dai abin da yake yi a yawo a duniya, kaman me kake nema? Yace muradi na in daga addinin Allah, wa ubruzu lil jilil jadid misala wal mutakasidi fihimu an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina. Yan uwa, na ganin lokaci yana kallon mu, ba yana hararan mu ba. Saboda haka jagororin Najeriya, musamman Yakubu Gowon a lokacinsa yana nan ai, sun ga gudunmawar Shehul Islam lokacin da aka yi yaƙin nan na Ojukwu, suka kai ƙara a yi addu'a, kuma aka yi addu'a aka samu lafiya ɗin. Shi sa shi Yakubu Gowon har yanzu dai bai musulunta ba, amma dai a 'ya'yansa akwai Ibrahim. Shi saboda ganin bajintar addu'a da Shehu Ibrahim ya yi, sai ya sa wa ɗansa Ibrahim, yana da ɗa Ibrahim. Sannan shi kansa 'yancin Afirka, jiya a wata muhadara da muka yi, duk da dai takaitacciya ce, a wata unguwa, maganar 'yancin Afirka ɗin nan, Al-Ifriqiyatul Lil Ifriqiyin, da Shehul Islam ya wallafa wannan littafi Al-Ifriqiyatul Lil Ifriqiyin, wanda wannan littafin Jamal Abdul Nasir, shugaban Misra na wannan lokaci, wannan littafin ne yasa ya nemi Shehu ya zama khadimin Shehu kuma. To yayi littafin ne shi Al-Ifriqiyatul Lil Ifriqiyin, wato Afirka ta 'yan Afirka ce. Ya wallafa littafin a 1959 ya yi littafin, sai gashi a 1960 sai da ƙasa 14 ta samu yancin kanta, wasu ma sun ce ƙasashe 16 ne. A gurguje, Shehu ya taɓa musuluntar da mutane a ƙasar Ghana mafi ƙaranci a rana ɗaya mutum 4,000, amma jaridar ta rage ne saboda shi renon Faransa ne, sai jaridar ta rage ta ce 4,000, amma sun kai adadin mutum 12,000 a rana ɗaya sun musulunta na Shehul Islam. Shi yasa suke kiransu Shehul Islam. Su mutanen Misra ne ma suka sa masa fadilatu Shehul Islam, da ya je musu sallah a ainihin Misra lokacin jagorancin shugabannin wannan jami'a ta Misra irin su Shaltut, suka ji irin wannan wato huɗuba wadda ya ta irtijalan take, ba wai shiryawa aka yi ba, don sai da lokacin sallar Juma'a ya zo ma, kamar yadda Barhama Jobe yake faɗa, aka ce shi zai sallar. To wannan abu ya burge su musamman lokacin kumbo Apollo 11. A lokacin da kumbo Apollo 11 Amerika ta harba wannan, wasu malamai sun yi inkari, ya ce ya halatta za a iya zuwa. Ayar da kuka ce bata halatta ba ita ce ta halatta kuma. To dai ba lokaci, mun haɗu a wata munasaba, tunda ba ajiyewa aka daman za a tattauna ɗin ba, amma dai mun gode wa Allah iya gwargwadon abin da ya zo kenan. Allah ya tabbatar da mu cikin dukkanin ayyukan alhairi. Wannan wata mai sirri mai albarka, Allah haɗa mu da sirrinsa, Allah haɗa mu da albarkarsa. Kuma muna da ainihin taro na ƙasa wanda a ranar 5 ga watan March za a yi shi.
A jihar Zamfara insha Allah za a yi shi. Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, alfarmar sai na Rasulullahi. Mun yi tafiya sati da ya wuce, mun shiga gurare da yawa tare da khalifa, Allah ya kara masa lafiya, alfarmar sai na Rasulullah. Mai kallo na yanzu a da kake ka saurari wannan takaitaccen godiya ga Allah dangane da watan Rajab, ɓangaren Isra'i da Miraji, da kuma baiwa da Allah ya ba mu ta wannan waliyi na Allah daga nan wannan unguwa ta Tudun Wada wacce take cikin karamar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano. Idan ka ji abin da kake da buƙatar neman ƙarin bayani, ko za ka ba mu shawara ko mu baka, za ka yi taɓa ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.